Sanin dai kowa ne akwai soyayya da kuma ƙauna tsakanin maƙoci da maƙoci wanda suke ma junansu. To a duk lokacin da aka samu labari akwai wani hayaniya tsakanin maƙoci da maƙoci, to sai ka ga al'umma suna mamakin wannan lamari ƙwarai da gaske, wanda ana tunanin shaiɗan ya shigo tsakaninsu. Kuma sanin kowa ne akan bayyana cewa fa kula da marayu ko kuma dukiyoyinsu. To hakan ya faru ga wasu marayun da suke zargin maƙocinsu akan batun filin bayan maƙabarta. To shin ko menene ya faru, kuma wani irin zargi suke yi? Mun isa nan Giwa Road ɗin da ke Tudun Nufawa a garin Kaduna, kuma mun ga wannan gida da suke rikici a kansa, musamman ma bayan gidan. To amma mun ji ta bakin ita wa'annan uwar marayun, ga ma irin jawaban da ta muna.
Hauwa'u Musa. To abin da yake faruwa, dan Allah dan annabin Allah, ina neman tallafi da agaji a taimaka min. Wannan bawan Allah da nake tare da shi, Alhaji Lawan, yana neman ya ci mini haƙƙina na marayu. Bani da uwa, ban da uba, ban da mataimaki sai Allah.
Haƙƙi na me?
Haƙƙi na marayuna yake neman ya karɓa da ƙarfin tsiya. Ya ce in bashi in sai da mai, na ce ba zan sai ba. In ba da aro, na ce ba zan ba da aro ba.
Wani irin haƙƙi ne?
Da fili da abun nan, da fili da ɗakuna.
To ta yaya? Ta yaya? Ba mu labari, ya ake ciki?
To abin da ake ciki, shi dai wannan fili ya aiko ya ce in sayar mashi, na ce ba zan sayar ba. Ya sake aiko ya ce in ba shi aro, na ce ba zan ba da aro ba. Haƙƙi ne na marayu, ni ma ba haƙƙi na ba ne. In Allah ya ɗaukaka su wata rana za su samu su shigo da abinsu. To wannan magana ban Allah an yi ta ɗan kwana biyu, na manta da wannan zancen al'amari. Sai kawai in gaya miki jiya na ga ya kafa ƙarafuna a kai. Sai yara suka zo suka ce, "Mami, za a yi a filinmu?" Na ce wallahi ban sani ba. Da ni je ni leƙa, ko da ni leƙa ga miki jiya, sai na ga an kafa ƙarafuna za a yi baranda. Sai ni je waje na kai bayan Allah taimako, na ce dan Allah ku taimaka min da Allah ya taimaka muku. Filin nan ya aiko ya ce in sayar mai, na ce ba zan sayar, in bashi aro, na ce ba zan bayar ba. Yanzu ga nan zai kafa baranda a kai. Mutane suka kawo min ɗauki, suka zo suka zaga, suka gani meye dalili. Ya ce ya ara ne. Aka ce da ka ara, ka gaya min mai filin? Ya ce bai faɗa ba. Ka gaya ma 'yan uwanta? Ya ce bai faɗa ba. To ta da wace hujja za ka ce baka gaya ma 'yan uwan mijinta ba, kuma ita baka gaya mata ba, kuma haƙƙi nasu ne? Sai ce shi wannan abu bai aza zai zama komi ba, dan ya ara har zan je in yi masa zuga in janyo mai mutane. Na ce ya ko zama wani abu, tunda ban zumuncin uwa da kai, bani da na uba, kuma haƙƙi na marayu ne, kuma baka nemi ni ba. Ya za a yi ka ce za ka yi baranda a wurin? Ban yadda ba. Duk aka taso mutane aka ce kar su haƙa, duk kowa ya taso ya ce kar su haƙa, ba yadda ba. Ana nan ga kisha sai aka dakatar da aikin. Ya je bakin dogo ya samu 'yan uwanmu 'yan garinmu, yayan shi ba shi kan shi ba. Ya je ya gaya wani can ɗan garinmu, ya ce dan Allah dan annabin Allah, Alhaji Lawan ya yi abu, ya san bai yi daidai ba, amma domin Allah da annabin Allah a yi haƙuri a ara mai wannan filin misalin wata 2 ko 3, in faɗi sadda nake son shi, idan na tashi son shi zai bani. Ya zo ya gaya mini, ya ce ga abin da ya ce. Ni ce ni duk abin da kuka ce ba zan iya girgiza muku ba, amma yanzu ba zan iya bashi aro ba in ƙara ba mai ƙarfi ƙarfi. In yana so, tunda ba da sararin da zan shigo da shi yanzu, a nemi jama'a a sa shi da zan bashi haya ta shekara. In Allah ya sa na samu, in shekara ta zagayo zan karɓa abina, in ko ban samu ba zan karɓi wasu kuɗin na shekara. Ran da Allah ba ni iko zan shigo da shi, sai in shigo da abina. Bara kuɗi ya ƙare, da kuɗi ya ƙare zai kai sati 3 ko 4, shi bai ce mun ba, ni ban ce mai ba. Sai na zaga da kaina, na ce Alhaji, ya ce na ce ka san kuɗi ya ƙare? Ya ce ya san kuɗi ya ƙare. Sai na ce to ka gani kwaran na zo ba shiri ba shiryawa, amma domin Allah da annabin Allah ka yi haƙuri, ina cikin wata matsala, abin da zan bayar nan bani da shi, yan kamiyan da muke samu dan samu abincin da za mu ci babu, muna zaune, amma ka taimaka min kuɗin nan in za su samu, ka taimaka ka bani kuɗin nan yanzu gaba ɗaya, in ba za su samu ba ka taimaka ko da 10,000 ka bani in sai ma yara abincin da za su ci, in ka samu sai ka ba. Abin da ya kara baki ya ce min a ƙofar gidansu, ya ce inda bai kama ba da ya zan yi. Ni ce dan ka kama ne na zo ni maka magana, dan in baka kama ba shekara ta ta kai 15 a nan anguwa. Ta taimaka min yadda Allah ya taimaka mata, saboda Allah da annabin Allah ta kwata mini yanci na na filin nan na yara na marayu, ta taimaka ta kwata min shi, ta an san min shi. Na ina ga Allah ina gare ta, saboda Allah da annabi na kai kuka na taimakon da ni ji tana yi, tana wa marayu.
Saboda Allah da annabin Allah, ina ga Allah, ina ga ta taimaka min da Allah ya taimaka min. Fili a kwatan min fili na, in har ya ce filin ba zai bai ba, yana da haƙƙi a ciki, babu ja, ya cire nashi na haƙƙin shi, saura sai ya bani. Banda haka, magana ta biyu, an yi magana na bayi, ya ce zai kwashe, bai kwashe ba. Allah, tun watan 11, yanzu ga watan 11 zai zagayo ga mai wancan. To yanzu bayan gida ya bashi, ba mai yi sai Allah. Duk ran da Allah ya hore za a kwashe bayan gida, amma wannan bayi da ya yi na waje haƙƙi na ne da kalina ne, ya fashi ya cire fayil ɗin shi a nan wurin ya bani wuri.
Abubakar Halidu Mafa.